Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya magantu inda ya ce ƙasashe na Afirka, musamman wanda ita Faransa ta raina, sun zama kaza ciki goge baki, ba su da godiyar Allah.
Ce ina za su gode?
Kuma
Shi Macron ɗin da a gabana zai in ce ta ina za su gode ɗin, amma dai ƙarasa magana su mu kuma sai
A to mu je.
Mu je. To ai DJ, na koma back to
A ce goyo.
Yo, to ai goyon ka ta yi da mayafi mai ƙayar gaske, zanin goyon yana cike da kaya.
To amma dai tunda ba mutum bai mutu ba, ai to ai ba.
Ai duk ƙasashen da suka yi colonial expedition a Afirka, suka fada da iyakokinsu da ikonsu a cikin Afirka, kamar yadda Professor Bernard Hanson yake cewa, a cikinsu babu wanda ya cuci ƙasashen Afirka da sunan mulkin mallaka irin Faransa. Ya ce babu yadda za a yi ka riƙe makogaro uku na mutum kai tunanin zai numfasa, daga baya kuma ka riƙa tambaya waya baka gode min ba, kamar yadda Emmanuel Macron ɗin yake magana. Bernard Hanson yake cewa na farko dai, duk wanda kai masa mulkin mallaka, ka tatsi arzikin shi, ka ci zalinsa, ka juya shi yadda kake so, ka na shi rawar gaban hantsi, in yayi tari sai ka ce ba irin wannan ba. Ya ce sannan kuma ka mallake dukiyarsa ka kan. Ya ce kuma babu tsabagen zalunci irin ka tauye wa mutum hanyoyin survival, hanyoyin da zai rayu. Ya ce kuma abu uku shi ya fito da French colonialism, tsarin mulkin mallakarsu ya fi kowane tauyin 'yancin waɗanda aka yi mulkin mallaka. Ya ce ta fannoni uku ne. Bernard Hanson ya ce tattalin arzikin ƙasa, na biyu alƙibla irin ta gwamnati, na uku zamantakewar ƙasar da Faransa ta mallaka. Ya ce duk abubuwan nan guda uku ba wanda Faransa ba ta shura ba. Ya ce kuma duk tsawon mutumin da ya dawwama akan karagar mulki, kaga ya kai labari, in dai daga yankin Francophonie ya fito, ƙasashe renon Faransa, to ya yi biye yadda bai yi rawa ba, ya yadda baya da 'yancin kai sai dai 'yanci na tuta, ya yadda baya da makoma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa sai abin da fadar mulki ta Elysee ta yi. Idan kika duba yau, kalli Paul Biya a Kamaru, shekararsa 40 da wani abu akan mulki tun wajen 1982 bayan tafiyar gwamnatin Ahmadu Ahidjo. Kuma aka wayi gari Paul Biya yanzu ya kai minzalin da ya samu ciwon mantuwa da ake kira dementia, wanda baya iya tuna abin da ya gani ɗazu bayan awa 1 da abin da zai iya tunani bayan awa 1 mai zuwa. Ta kai jallin saboda biyayyarsa ga Faransa ta kasance ba ta yi rawa ba tsawon wannan shekarun. Ba a ma magana Kamaru a cikin wata ƙasa da ake ganin kamar wasu sun sauka daga layi na irin layukan da Burkina Faso da Mali da Niger da Senegal da Chad suke son su ɗauka. To idan kika tsaya kika duba, za ki ga ba ƙaramin zalunci Faransa ba. Ai akwai abin da wani bincike nuna, wani masani daga cibiyar Brookings ta America yake cewa in ka kasa kutun gwila cikin 100, kashi 80 Amurka na da hannu. Ya ce in kuma ka kasa sauran 20 ɗin sai ka ba Faransa. Ya ce amma irin kutun gwila Faransa a cikin Afirka, ya ce duk duniya babu irinta. Bernard Hanson ya ce muguwar ƙasa ce wadda take uwa ce mai goya 'ya'yanta amma da zanen goyo mai kaya. To saboda haka in aka tsaya aka duba, Emmanuel Macron wata magana ce yake a daidai lokacin da aka samu wani sabon yanayi a yankin da'irar ƙasashen nan Faransa wanda ake kira Renaissance, na wani sauyi na yanayi wanda aka waye gari su 'ya'yan da aka goya suka ce, "A a uwar goyon nan, mu mun gaji da goyon nan, me zai hana mu yage mu samu manufa, mu samu makoma, mu samu 'yancin kanmu?" Ai wannan shine sama da kara da Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, ya ce zai tsokano sama da kara, a inda yake cewa lokaci yayi da mu ma za mu san kanmu, lokaci ya zo da za mu daina biyayya makauniyar biyayya, lokaci ya zo da ya kamata mu yi amfani da albarkatunmu da arzikinmu da human capital ɗinmu, yawan al'ummarmu, domin mu gina kanmu. Lokacin da Bazoum ya wannan furici, na ce to kwanakin Bazoum akan karagar mulki a lissafi suke. Wanda duk yake jina a programs ɗin da nake zai zama shaida cewa na sha faɗar haka. Kwana 10 da magana da Bazoum ya ranar gwamnatinsa ta ƙare. Saboda haka yanzu Niger ko kuma Faransa Za ta fuskanci wani sabon tsari na buwaya wanda ƙasashe waɗanda ta yi mulkin mallaka za su dawo su dinga bura'a. Lokaci yayi da za ba su daina ganin irin wannan matsalolin ba, saboda matsaloli ne wanda kullum ɗan adam kansa wayewa yake, sabon yanayi zuwa duniya yake, babu kuma wani abu da baya iya canja. Window of change, guguwar canji, ba a iya sa tafin hannu a tare ta. In ta zo za ta faru, sai dai ka bata ta faru, don bayan da za ka iya da ita. To saboda haka in aka
Ko da ta zo ta yi tafiya barin makauniya da kai?
Ba ma wani barin makauniya, ai ko ta yi tafiyar barin makauniya da kai, wannan guguwar ba za ta tsaya ba sai ta ci iya da'irar inda take so ta nuna ikonta da karfinta, don ba za ka iya tare guguwa ba. Wa kika ga ya tare guguwa? Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda shi Macron ɗin nan ya yi iya irin abin da zai yi, amma ya tambayi shi kaka da kakanninsa shugabannin Faransa, ya tambayi irin su de Gaulle, ya tambayi irin su Rene Coty, ya tambayi irin su Pompidou, ya tambayi irin su Alain Juppé, ya tambayi irin su Mitterrand, François Mitterrand da sauransu. Duk waɗannan shugabannin da su aka zauna. Duk lokacin da aka ba wata ƙasa 'yanci a cikin zawiyar 'yancin Faransa, misali kamar Niger ɗin da muke magana a ciki, shugabannin nan duk suna zaune lokacin da aka ba Diori Hamani tuta. Da aka ba shi tuta aka ce Nijar ta sami 'yanci, mai su mahukuntan fadan mulkin Elysee suka gaya ma, suka ce ga gwamnati mun ba ku ya kun samu 'yanci a jerin ƙasashen da Faransa ta rena, amma muna so ku sani kashe maciji aka yi amma ba a sa wuyan shi ba. Muna nan da iko a kanku, mu za mu tabbatar da makoma su wane ne shugabanninku, masu bi ne da rakiya mai tsayi mai musu rakiya mai tsayi, masu rakiya gajera ce mu musu rakiya gajera, wanda za su bi abin da muke so su bi ne domin su zauna lafiya. Da yawan su ma in sun bi mu din za su iya kafa dynasty, za su iya kafa daula ta mulki. Yanzu da Paul Biya a Kamaru, kwanakin baya je Washington a taron da aka yi na American African Summit, taron da Biden ya kira a fadar White House na haɗa ƙarfi da ƙarfi domin neman goyon bayan kafa wani cooperation, wani haɗin kai na tattalin arzikin ƙasa. Ɗan jarida daga Washington Post ya tambayi Paul Biya, ya ce, "Mr. President, a ina kake ana?" Sai ya bashi irin amsa da in an ce yaro ina za ka yi, ce oho, ya samu dementia, ya samu mantuwa, bai ma san inda yake. Me ka zo yi Washington? Ya ce shi ma bai sani ba.
Kawo shi akai.
Ya kawo shi akai. Kuma irin waɗannan shugabannin za ka yi mamaki ya za a bari su dawwama akan karagar mulki bayan tunanin su ya ɓace, simply because kawai saboda suna biyayya ga fadan mulki ta Elysee ta Faransa. Don haka shi Emmanuel Macron ya koma ya yi tambaya, ƙasarsa ta taka rawa wajen ganin ƙasashe da yawa a cikin Afirka da ma inda ba su rena ba sun yi ruwa sun yi tsaki. A tambaye shi tarihin civil war na Najeriya, Bennett Henson ɗin ya gaya masa, wanda ya yi rubutu akan civil war. Kuma rubutun nan da aka yi yaƙin basasan nan, wace ƙasa ce ta shiga gaba wajen taimakon ɓangaren 'yan tawari domin a kacaccala Najeriya? Faransa ce take da ruwa, ita ta bada makamai, ita ta bada dakarunta. Dan akwai wani littafi da na karanta na Susan Crunch, wata ya ƙasar Vienna, wadda ta rubutu akan Biafra, tana cikin 'yan jaridun da suka yi shekarun nan guda 3 suna ɗaukar labari, a inda take ruwaito kan cewa sojojin Faransa an gansu da fararen kaya a sojojin Biafra na su Ojukwu suna yaƙar sojojin Najeriya.
To a gurguje akwai maganar da ya yi kafin mu kai gama Yake cewa sun taimakawa ƙasashe da ke yankin Sahel wajen yaƙi da matsaloli, musamman ma na ta'addanci da ya addabi wannan yanki.
Shi Macron ɗin, me ce?
In aka auna, in ji Macron, in aka auna da zahirin abin da yake faruwa da kuma fama da ƙasashen na Sahel suke kai ko suka fuskanta a lokacin da in aka yi kiyas lokacin da Faransa take da tasiri akan ƙasashen, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Macron? Bata biya ba. Sabulun ba dan jan gabo ne Cameron ɗin ya saya, shi Emmanuel Macron ɗin, har na kan cewa Cameron, shi Macron ɗin ba sabulun gaskiya bane, ba sabulu bane mai original ya saya, saboda yankin Sahel har daga lokacin da ƙasashen suke wa Faransa biyayya ba su daina samun rikici irin na tada kayar baya ba. Effective security da ake nema a tabbatar da tsaro a yankin Sahel bai samu ba har ya zuwa lokacin da waɗansu daga cikin ƙasashen suka ce ba sa yi da
Duk da irin gudunmawa na dakaru da Faransa ta giggike a ƙasashen waɗannan
ba samu ba samu waɗannan Ba samu ba, har da girki wadda aka yi.
'ya'yan nata?
Wannan yana ɗaya daga cikin lokacin da aka ce ƙasashe wasu daga ciki sun ɓata a caji cace su janye sojojinsu.
Senegal na Basiru Diomaye Faye shi ma ya ce su janye sojojinsu. Burkina Faso ta ce su janye sojojinsu. Mali ta ce su janye sojojinsu. Niger ta ce su janye sojojinsu. Ina amfanin da sojojin naku da duk abin da kuke kirari kuna so ku tabbatar da tsarin tabbatar da tsaro a yankin Sahel ba ta canza zane ba? Amfanin ku bai tabbata ba kenan. Babu inda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau da a ce a yankin Sahel ɗin nan, daga kudu, daga yamma, daga arewa, daga gabas, ba a ji motsin wata rindina ko wasu gungu na waɗanda suke hana ruwa gudu wajen tabbatar da cewa ba a samu zaman lafiya ba a yankin Sahel, da sai a ce an samu.
To amma ba a kalli maganar Macron misali, idan aka zo tattauna irin waɗannan abubuwa, akwai wasu sirrika da ba kasafai ake bayyanar da su ba. In za a samu gudunmuwa daga ƙasashe na ƙetare na wajen tagaza wani yunkuri don samar da sauƙi ko sauyi irin haka, ai 50-50 ake yi. Za mu kawo muku gudunmuwa, kuma za ku kawo taku gudunmuwa. Idan ya zamto cewar su kuma ƙasashen da aka zo taimaka su kuma su ba da irin gudunmuwar da ake tsammanin za su bayar ba, to kaga ya za a samu?
A duk waɗannan ƙasashen, ai duk da Faransan ta zo, su ma armed forces ɗin su, rundunonin mayaƙan su, ba wai ƙasa suka yi a guya ba. Su ma suna nan already alert. Duk lokacin da ake magana zaki ji an ce an samu joint operation da sojojin Niger da sojojin Faransa da ko sojojin Mali ko sojojin Burkina Faso. Amma duk da haka bata canja zani ba. In dai ta fuskar godiyar Allah ce da Macron yake soji daga bakin su da sauran magana.
Mita 93.1 masu sauraro, nan za mu da sa'aya, lokaci ya cin mana. A gurguje, 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 su ne layukan da za a same mu a kai. Salamu alaikum. A gurguje, wa ke kan layi da kuma gudunmuwarka?
Kina tare da Khalid Musa ɗan wansa mai bakin karamar kuma. To ba shi a fatan wasu lafiya. To alhamdulillah, ni tambaya ta ba shi an ba shi take musamman.
To a ɗan yi mana haƙuri.
Kamar na ji ba a ji.
Kyawun sauti sosai.
Sautin nashi ba a ji.
Malam Khalid, a yi mana haƙuri, layin ba shi da kyau.
Akwai wani?
Ba shi, dole za mu yi sallama da kai a nan saboda yanayi na lokaci. Akwai shiri da ke tafe a gaba. In Allah ya yarda, nan da 'yan Mintuna insha Allah sai mu sallama.
mintuna. To ina godiya ga Baffa Sardauna Bello wanda ya tattaki da shi da mutanensa waɗanda ba sa tare da mu amma suna tare da mu in spirit, a ruhinsu, irin su Kidman. A miƙa mana saƙon godiya ga shi Kidman ɗin ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Kaugama da ke yan babura fage, na ga saƙon Muhammadu Wawa na Habiba, amma fa ba wawa ba ne ba, eh, suna ne kawai. Na ga saƙon sa, na ga saƙon Babayo a gidan marigayi Alhaji Ƙofar Sabo, na ga saƙon aboki na education secretary na ƙaramar hukumar Fagge, Aminu Sabo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Ɗanladi Makalo da ke yan babura fage, na ga saƙon Tigarba, na ga saƙon Kabiru da saƙon mai ɗakin sa Halima Yar Kisisi na nan layin ɗan Timbushi, muna godiya. Na ga saƙon Hajiya Salamatu, Hajiya Lami, Yaya Lami a nan gidan marigayi Alhaji Lawan Yar Ayya, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan na ga saƙon Abdulrashid Sanda mai barewa, shi ma tare yake da mu. Na ga saƙon Ado Sidi Tela, muna godiya ƙwarai da gaske. Labaran Ammani da Alan Ammani da Lubabatu Ammani, duk muna godiya, mun ga saƙon su, muna godiya ƙwarai da gaske. Daga nan zan kare da saƙon Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kawa. Sannan akwai saƙon Aisha Ibrahim wadda take ma'aikaciya ce a asibitin Bela. Akwai Dr. Salisu shi ma nan asibitin Bela, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai Allah ya sada mu a cikin shirin mu na gobe Laraba idan mai duka ya kai mu. Da wannan babu yake cewa bisala.